Yace labari ya zo masa annal hilala ru'ya fi zaman Uthman. An ga wata a zamanin Sayyidina Uthman ibn Affan yana mulki. Bi ashiyin, aka gan shi da rana. Al'ashi ai ma ba'da zawwal ila akirin nahar. Daga bayan da rana ta zawwal har zuwa faɗuwar rana dai ana ce mishi al'ashi. Sai zaman to an ga wannan wata a wannan lokaci. Falam yufir Uthmana hatta amsa. Sayyidina Usman bai aje azumi ba hatta amsa, har sai da yammaci ya zo. Wa gabati shamsu, rana ta faɗi. Har sai da rana ta faɗi bai aje azumi ba. Kun fahimta? Ana azumi na 29 ga wata. Ana azumi na, ko kuma mu ce an tashi da azumi na 30 ga wata. Jiya 29 ga wata an duba wata ba a gan shi ba, sai aka ƙara kwana guda. To da aka ƙara kwana guda sai ga wata an gani da rana. Kun fahimta? To yanzu za a ce a aje azumi ko kuwa? Shine aka ce hakan ta faru a zamanin Sayyidina Usman, bai aje azumi ba sai da aka cika wannan azumi. Sai da aka cika wannan azumi. Saboda ni malamai suka ce idan an ga wata da rana to ba na jiya ba ne ba, na gobe ne. Kun fahimta? Watan nan na gobe ne. Da haka yanzu ana 30 ga wata sai aka ga wata. Sai na Usman sai ya ce to wannan watan ba na jiya ba ne ba, domin idan da na jiya ne 29 ga wata kenan za su ajiye azumin su tunda an ga wata. Sai ya kai shi gaba. Da haka sai da suka cika wannan azumin na 30, sannan washe gari sai suka yi idi. Mun fahimta? To haka ake, in an ga wata da rana gaba ake kai shi. Akwai saɓanin malamai, amma saɓanin bai da ƙarfi, cewa idan an gan shi kamun rana ta yi zawwal na jiya ne, idan bayan rana ta yi zawwali ne na gaba ne. A ƙarƙashin wannan maganar, da a ce lokacin da aka ga watan nan rana ba ta yi zawwal ba, to sai a ce na jiya ne 20, tsayuwar jiya 29 ga wata ne, da haka sai a aje azumi. Amma idan bayan rana ta yi zawwal sai a ce wannan watan tsayuwar gobe ne, da haka sai an ƙarasa wannan azumi na 30. Amma a mazhaban Malikiya sun ce ba bambanci tsakanin zawalin rana da kuma kamar rana ta yi zawwal. Ma damar an ga wata da rana to kawai ana kai shi gaba ne, na gaba ne, ba za a yawwa ba za a sha ruwa ba. Ko kun fahimci wannan matsalai? To wannan shi ne abin da Imam Malik ya tafi akan sa, ga hujjar shi. Qala Yahya sami'tu Malikan yaqulu fil ladzi yara hilal ramadana wahdahu annahu yasumu la yanbaghi lahu an yuftira wa huwa ya'lamu anna dhalika al-yawma min ramadana. Imam Malik yake cewa game da mutumin da ya ga wata na Ramadan wahdahu shi kadai, an zo duba wata ranar 29 ga wata sai ya ga wata shi kadai, ya ce jama'a na ga wata. Suka ce yana ina? Ga nan. Kowa ya duba sai ya ce shi bai gan shi ba, shi kuma yana ta kwatance na kun gan shi nan fa. To ba wanda ya ƙara ganin watan nan sai shi kadai. Me zai yi? Gobe zai tashi da azumi shi ko ya zai yi? Shi da Imam Malik ya ce annahu yasumu, zai tashi da azumi shi kadai, amma sauran jama'a ba za su tashi da azumi ba. Ya ce la yanbaghi lahu an yuftira, bai dace gare shi bai ci abinci, wa huwa ya'lamu anna zalika al-yawma min ramadana, bayan ya san wannan ranar ramadana ce tunda shi ya ga wata. Da haka sai ya tashi da azumi shi kadai, ya kai shi washe gari mutane in sun cika kwana 30 sai su tashi da azumi. Da haka shi yana da azumi biyu, su mutane na da ɗaya. Haka za a yi ta tafiya. Idan an je wurin ajewa za mu ji hukuncin zai aje ranar da ranar in ya ga wata ko ba zai aje ba shi.
Amma dai shi zai ɗauki azumi. Idan ya ƙi ɗauka da gangan, a mazhaban Malikiya suka ce zai rama azumi ɗaya sannan ya kafara. Wannan kuma shine fahimtar jumhurin malamai. Al'imma al'arba'a, abu shi Imam Malik ɗin da Abu Hanifa da Imam Ahmad ibn Hanbal da Imam Shafi, duk wannan ya ce fitawarsu cewa wanda ya ga azumi shi kadai, wanda ya ga wata shi kadai, zai tashi da azumi. Idan ya ce shi kadai ya gani, kun ga ba za a Malikiya dama ma ba za a karɓi shaidarsa ba, dan sai sun kai su biyu. To sai ya zamanto shi kadai ya gani, to shi wajibi ne ya tashi da azumi. Mun fahimta? Sai ya tashi da azumi washe gari, amma sauran jama'a ba za a tashi da azumi ba. In kawai ya ƙi tashi da azumi, to zai yi kafara kuma ya rama wannan azumin guda ɗaya bayan Ramadan. Mun gane? Qala wa man ra'a hilala Shawwal wahdahu fa innahu la yuftiru, لأن الناس يتهمون على أن يفطر منهم من ليس مأمونا، ويقول أولئك إذا ظهر عليهم قد رأينا الهلال، قد رأينا الهلال. قال مالك، إمام مالك ya ce wa man ra'a hilala Shawwal, wanda ya ga watan Shawwal wahdahu shi kadai, fa innahu la yuftiru, ba zai aji azumi ba. Kun gane? Amma wajen ɗauka aka ce mi zai yi azumi, kaga ya aiki da ganinsa. Nan kuma aka ce ba zai aji azumi, kaga a nan ba zai aiki da ganinsa ba. Idan watan sallah ne, mutum ɗaya ya gan shi, ana azumi na 29 ga wata, sai mutum ɗaya ya gani, kun ga washe gari za ta zama 30 ga wata kenan. To yanzu shi ma sai ya azumi na 30. Mutanen gari ma za su yi, ba zai ce ya aje shi kaɗai ba ya bar mutane su yi na 30, zai yi azumi a fahimtar Imam Malik. Me hujjarsa? Sai ya ce li'annan nasa, domin mutane, yattahimuna ala an yuftira minhum man laysa ma'munan, ana jin tsoron kada mutanen da ba amintattu ba ne ba su ruɗu da wannan mutumin. Mutane wanda ba amintattu ba, fasikan mutane da mutanen banza da 'yan bid'a, za su ruɗu da wannan mutumin. Mun fahimta? Waya ƙulu, har kaji suna cewa waya ƙulu ula'ika idza zahara alaihim, in ya fito gaban sa yana cin abinci yana aini na ga wata, me za su ce? Sai su ce qarra ainul hilal, su ma sai su ce sun gani sai su aci. Kun fahimta? Su ma sai su ce sun gani sai su aje. To dan kar ya rudar da mutane sai aka ce ba zai aje ba, shi ma kanshi din ya ci gaba da azumi. Mun fahimci wannan? Wa man ra'a hilala Shawwal naharan, wanda ya ga watan Shawwal da rana, fala yufdiru, ba zai aje azumi ba, wa yutimmu siyama yawmihi, zai cika wannan azumin. Zalika fa inna ma huwa hilalu al-lailati allati ta'ati, wannan watan da ya gani ba na daren jiya ba ne ba, na daren rana mai zuwa ne. Haka wannan azumi sai ya ida shi. Qala Yahya wa sami'tu Malikan yaqulu idza sama an-nas yawm al-fitr wa hum yazunnuna annahu min Ramadana, faja'ahum thabatun anna hilala Ramadana qad ru'iya qabla an yasumu bi yawmin wa anna yawmahum zalika ahadun wa salasuna, fa innahum yufṭiruna fi dhalika al-yawmi ayyata sa'atin ja'ahumul khabaru, ghayra annahum la yusalluna salata al-idi in kana dhalika ja'ahum ba'da zawali ash-shamsi. Qala Yahya, Yahya ya ce wa sami'tu Malikan, na ji Imamu Malik yaqulu, yana cewa idza saman nasu yawmal fitri, idan mutane suka tashi da azumi ranar sallah, Wa hum yazunnuna annahu min ramadana, amma su abatan su ranan nan Ramadana ce. Kun fahimci wannan jumlar? Me yake nufi?
Sun fara azumi kuma ashe an ga wata ranar Shawwal.
Na?
Sun ɗau azumi. Suna zaton ba a ga wata.
Suna
Suna zaton ba a ga wata ba. Sai ya bayyana gari cewa an ga wata. Ya.
Ba shi yake nufi ba. Wannan zai iya shiga, amma shi ba shi yake nufi ba. Abinda Imam Malik yake nufi, kun san wancan lokacin ba rediyo, balle idan an ga wata a ba da sanarwa kowa ya ci. Idan aka Katsina aka ga wata, an ce mai doki ake tadawa ya tafi Kano. Wani lokaci lokacin da zai je Kano asuba ta yi, wani lokaci ma rana ta yi, sai je ce sarki ya aiko shi jiya an ga wata a Katsina. Kila su ko mutanen Kano ba a gani ba a can, har ma sun tashi suna hidimarsu. So akan samu labarin ganin watan very late. Ko a nan ba ma wai can zamanin da ba, farko-farkon abin ga lokacin ba waya irin wannan, lokacin landline ne, akwai matsalar network. Idan aka ga wata a Sokoto aka buga ma sarkin musulmi, a lokacin nan waya ake bugawa gidan rediyon Kaduna, sai a ba da sanarwa cewa an ga wata. To wani lokaci sai a yi ta bugawa wayar ta ƙi shiga. Wani lokaci ma sai gari ya waye sannan za a samu layi, sai a ce an ga wata jiya. Da rana tsaka kawai sai gidan rediyo su ba da sanarwa cewa jiya an ga wata. Mun gane? To abin da ke faruwa a nan shine, watan Ramadan ya zo zai shiga, kaga kwana 29 yake kenan ko? To sai aka ga wata 29 ga wata a wani gari, sai suka tashi da azumi. Wannan garin ba a ga wata ba sai suka cika kwana ɗaya, sai ya zama yayi 30. Kun fahimta? Kaga yanzu za a samu bambancin kwana ɗaya tsakanin azumin wannan garin da wannan garin. To sai suka tayi azumi a haka. Da Ramadan ya zo ƙarshe, da Ramadan ya zo ƙarshe, sai wannan garin inda aka yi 29 sai aka ƙara ganin wata 29 ga wata, sai suka aji azumi. Nan garin inda suka ɗauka da 30 sai ba a ga wata ba, sai suka ƙara cika 30. Kun fahimta? Yanzu sun fi wannan garin da azumi nawa? Da azumi biyu. Da azumi biyu. To ranar 30 ɗin sun tashi da azumi. Ranar 30 sun tashi da azumi. Sai labari ya zo musu daga wannan garin cewa ayyo tun jiya ma an yi sallah. Kun fahimta? Kuma wajen fara azumi ma ga yadda aka gan shi a can. Su kaga su ranar da suke wannan azumi na 30 ɗin, a zahiri azumin su ne na nawa? 31. Haka ne? Haka lissafin yake? A zahiri wannan shine azumin su na 31, amma su a tunaninsu azumi na 30 suke yi. To yanzu da labari ya zo musu suka yi bincike suka tabbatar da shi, ina hukuncin su? Shine Imam Malik zai ba da fatawa ya ce za su aji azumi nan take, ba za su ce sai sun kai ba. Kun fahimci wannan matsalai? Shine ya ce qala Yahya, Yahya ya ce wa sami'tu Malikan, na ji Imamu Malik ya ƙulu yana cewa idza sama an-nasu yawmal fitri wa hum yazunnuna annahu min Ramadan. Idan mutane suka yi azumi ranar sallah amma a zatansu wannan ranar ta Ramadana ce, faja'ahum thabatun, sai labari ya zo musu tabbatacce, anna hilala Ramadana qad ru'iya qabla an yasumu bi yawmin, cewa tun wajen shigowar Ramadan ai an ga wata ne kamun su su fara da kwana ɗaya. Wa anna yawmahum zalika ahadun wa salasuna, wannan ranar da suke cewa su 30 ga wata a wurinsu, haƙiƙani azumi na 31 ne in an kwatanta da wannan garin. To sai ya ce idan aka samu haka Fa innahum yufṭiruna fi dhalika al-yawmi ayyata sa'atin ja'ahumul khabar. Za su aji azumi a duk dai lokacin da labari ya zo musu. Ko ba wani lokaci labari ya zo musu, za su aji azumi. Gaira annahum la yusalluna salatal idi. To ya za da sallar idi? Sai ya ce sai dai ba za su rama sallar idi ba in kana zalika ja'ahum ba'da zawali shamsi, idan labarin nan ya zo musu bayan rana ta yi zawali. Idan labari ya zo musu rana ba ta yi zawali ba, sai a shela a ce maza maza a ta idi. Amma idan rana ta yi zawali, to ba za a je a yi sallar idi ba. To za a je gobe a rama ta ko ba za a je ba? Na? Saboda me? Eh, saboda me ba za a rama ta ba? Ai da mun ji wannan bayanin. Yanzu dalilin da ya sanya ba za a rama ta ba. Hujja. A'a, yana cewa hujja, me dalilin ka? Sai ka ce saboda hadisi ya ce kaza ko saboda kaza. Ba za a rama ba saboda kaza. A'a. Wace sunna, wani hadisi ya nuna haka? Yawa, to shine abin da ake ce ma hujja.
Su waɗancan sun yi sallah.
A'a. Yau da can tare suke sallah? Ba tare suke sallah ba.
Saboda
Na'am?
Saboda ai su wannan ranar da suka azumi ba 30 ba ne ba, ba ranar sallah ba ce ba, amma an shiga an wuce.
Ni yanzu kawai dalili kawai nake nema. Ka ce min dalilin da ya sanya ba za a rama ba saboda kaza. Shikenan kawai. In kuma ka ce za a rama, menene dalili? Abin da ya sanya ba za a rama ta ba a Malikiya, domin sallar idi ba wajibi ba ce ba, sunna ce. Ita kawai sallar sunna ba a ramuwarta sai in nassi ya ce a rama ta. Kun fahimta? To tunda ba farilla ba ce, ba za a rama. Da sallar juma'a ce ta wuce, sai an rama ta. Amma tunda sallar idi ce, to ba za a rama ba. Imam Malik ya ce sai dai in labarin nan ya zo musu kama rana ce zawali, wannan ranar ita ce ranar sallar su. To tunda rana ba ta zawali ba, za su iya zuwa su yi idi. Amma idan bayan rana ta yi zawali ne, ita kuma sallar idi lokacin ta ya wuce. To tunda lokacin ta ya wuce kuma ba a ƙara'inta, da haka ba za su ce su je su rama ba. Mun gane wannan? To wannan shine fahimtar Imam Malik. Da haka duk wanda ya ji labarin an ga wata, lalle ya tashi da azumi. Wanda ya gani shi kadai, ya ƙoƙari ya sanar da hukuma. In an yarda da ganinsa, a ba da labarin an ga wata. In ba a yarda da ganinsa ba, ya tashi da azumi shi kadai din, sai ya zamanto shi yana da azumi biyu, mutane na da azumi ɗaya. Idan aka je can ƙarshe za a aje, in mutane suna da 29, shi yana da nawa? 30. Idan mutane ba su gani ba za su yi 30, shi yana da azumi nawa? To bayan 31, yanzu sai ya aje. Amma idan zai aje ɗin nan, ba hituwa waje zai yi ba, yana shan ruwa gaban mutane, yana cin abinci, ana cewa kai ya ce ai ni 31 zai yi yau, baya azumi 30, sai ya ɓoye shiru. Da haka zai aje sirran, ba sai ya fito ya gaya wa mutane ba. Sauran mutane kuma sai bar suna 31. Kullum idan aje azumin ka zai sa waɗansu mutane su harbu su ƙi yin azumi, to ba a yadda ba a shari'a. Shi yasa kun ga can zamanin da, lokacin sarakuna suna da fawa, cikin gari ake bi, da an tashi da azumi, duk wanda aka kama yana cin abinci, kama shi ake. Idan aka kai shi gidan yari, ba a sako sai an ga watan sallah. Saboda wannan fitowar da zai yana cin abinci, sai ya jefa ma wani shubha, sai ya ga wani shi ma ya ce bari ya ci.
Kaga ta haka sai ga an samu waɗanda ba su azumi da gangan cikin mutane. Mun gane? To shi ya sanya yanzu kuka ga ana samun waɗannan matsalolin saboda ba hukunci ne. Mutum sai ya zo ƙiri-ƙiri an ce an ga wata, da gangan zai fito gaban mutane yana cin abinci, yana cewa shi sai ya gani. Yana cewa shi bai yarda da watan da aka ce an gani ba. To da yake ba hukunci kuma sai a ƙyale shi. In akwai doka ba za a ƙyale shi ba. Wai yanzu har ma saboda lalacewa, wai jama'a a zo a yi idi yau kuma a kama wata jama'a gobe ita ma ta je tana idi. Idin guda nawa ne? To me yasa waɗansu za su yi yau, gobe kuma waɗansu je su yi nasu? Bai dace ba. Don rashin doka ne wannan. In akwai doka, bai yiwuwa hukuma ta yi idi yau a samu wani ya yi tawaye shi kuma ya je washe gari ya idi. Bai dace ba wannan a musulunci. Amma kamar yadda na ce, saboda ba doka kuma babu hukunci, kun ga haka ake. Har masallacin da sarki yake sallah zai je idi yau, washe gari sai kaga waɗansu kuma sun je za su yi idi. Duk da dai a waje suke tsayawa, amma dai a masallacin suka ce. Bai dace ba. Wannan duka rashin doka ne da kuma rashin hukunci yake haifar da haka. Allah ya ba mu ikon gyara. To wannan su ne hukunce-hukuncen da Imam Malik ya kawo dangane da abin da ya shafi ganin wata da kuma shigowar azumin watan Ramadana da kuma fitar shi. Wa alaikum salam.
Sun nuna kenan ana iya ganin wata da rana kafin rana kuma a maida shi cewa
Wani hadisi?
Wannan hadisin wannan ya nuna cewa kenan ana iya ganin.
Na'am. Ai ba ma ana iya gani ba, an ma taɓa yi. Shi ne ce ba ana iya yi kawai yake nunawa ba, an ma yi. Dan ka ce ana iya yi, is under probability. Amma an yi, kaga tunda an yi, ana yi kenan. Cewa za ka yi ana iya yi, wata na iya fitowa da rana kenan. Ka fahimta? A zamanin Sayyidina Usman ya fito da rana. Watan.
Kuma ko da da kamar ne sai an kai azumi ba za a
Ba za a kai ba, sai an kai shi. Ka fahimta? In dai an yi azumi a jiya 29 ga wata an duba ba a gan shi ba, sai washe gari yau 30 ga wata sai aka ga wata da rana. Ba za a ce wannan watan tsayuwar jiya ba ne ba. Sai an kai wannan azumin na 30, to wannan watan da kuka gani da rana na gobe ne. Sai gobe ta zama 1 ga watan Shawwal. Ka fahimta? Wannan ce fatawar Sayyidina Usman.
Amma shi wanda ya gani shi kaɗai sai hukuma ba ta yarda ba ganin shi.
Eh.
To amma akwai wasu gefen shi wanda suke ganin su yarda da shi. Za su iya ɗauka ko a'a, sai dai su bari hukuma ta yi.
Idan ba za su ɗauka ba, domin idan aka ce su ɗauka to hukuma ba ta da amfani kenan. Ba wanda zai ce kai azumi, kai ba ga wata ba, wani ya ce kai azumi in ba hukuma ba. Ka fahimta? Shi ya sanya dole akwai, ba wai ganin kawai ke tabbatar da ganin wata ba, bayan an gani kuma a samu hukuma ta tabbatar da an gani. Ka fahimta? Hukumar ma yanzu a nan Najeriya mai wannan aikin ai fadar sarkin musulmi ce ko? To wani sai ya ce bai yarda da shi ba, wani ya ce ɗan siyasa ne, wani ya ce ɗan gwamnati ne, wani ya ce ɗan kaza ne. To yanzu idan muka rusa wannan tsarin, to bisa wani tsari za mu hau? Eh? Babu tsarin da za mu hau. Idan muka ce mu dawo da tsarin akan ƙungiyoyinmu na addini, mu ce Balalau shi zai ce mu ɗauki azumi. Domin Balalau ya ce mu ɗauka, shi ɗan ɗariƙa shi kuma zai ce mashi ya ɗauka? Sai ce shi bai yarda da Balalau ba. In 'yan ɗariƙa sun ce Ɗahiru Bauchi zai ce su gani su ɗauka, in sun ce mu ba za mu yarda ba. Mu 'yan Izala ma, 'yan Jos ma suna iya cewa ba su yarda da ganin mu ba. Tunda mu muna iya cewa mun yarda da ganin su. Amma su suna iya cewa ba su. To kaga abin da zai haɗa kan al'umma shine wannan tsarin na sarkin musulmi. Kuma tsari ne mai kyau, dan dai kawai galibi ɗan adam yakan rena tsarinsa.
In bai ga na wani ba. Ka gane? Tsari ne mai kyau. Bal abin da ma wasu malamai suke faɗa, kamar Malam Mansur Sokoto, na sha jin yana faɗar wannan. Shi ya ɗan yawo duniya, ya ga yadda suke da tsarin duba wata da sauransu, ya ce duk duniya ma ba ƙasa mai tsarin Najeriya wajen dai al'amarin duba wata. Wannan tsarin da mu muke raina. Ka gane? To Allah ya shirya da mu. Da haka kar mu raina shi, a jira hukuma ta ce ta gani. Kawai dai abin da ake so al'umma su waye. Idan an ga wata ɗin nan, to a ɗauki matakai na sanar da hukuma ɗin. Ana ba da lambobin waya wanda ake bugawa. Sannan kuma kaga akwai tsari, ko mai unguwa ka gaya ma shi ya san inda zai je ya faɗi. Mai unguwa kuma in ya gaya ma wannan, shi ma ya san wanda zai gaya ma. Daga nan har sai ya ga labarin ya je ga sarkin musulmi. Kaga tsari ne mai kyau. Amma wani lokaci mutane sai su ga wata sai su kasa tuntuɓar kowa har sai abin ya zo ya lafsu. Ana samun haka. To idan an gani ɗin, a yi ƙoƙari a sanar da hukuma. Ita hukuma kuma in ta bincika za ta yi ƙoƙari. Kuma da yadda kake ganin abin kamar ba abin ga yanzu, akwai wata shekara ba ni mantawa, ana 28 ga watan Sha'aban, wani ya posting a Katsina yake, ya posting a Facebook cewa shi ya ga wata 28 ga wata. 28 ga wata. Kaga wannan rudani yake so ya kawo, dan bai ma kai 29 ga wata ba, balle a ce an duba ko ba a duba ba. So shi ya ce a lissafinsa rana 28 ga wata ɗin na 29 ne shi a wurinsa, da haka gobe 1 ga wata. A Facebook ya posting. Amma nan da nan kwamitin can har sun gani. Daga can Sokoto suka bugo ma wakilin su nan na Katsina cewa ga wani mutum a Katsina ya yi posting. Kuma shi da ya posting ɗin sai ya sa lambar wayar shi. So tun daga can suka bugo mai waya, suka ɗan fara magana da shi, sai suka ga akwai buƙatar da a zauna da shi. Sai suka bugo ma wakilin su ɗin, suka turo mai lambar wayar shi. To wakilin ya zo ya mun magana, muka tafi tare da shi. Ce mun kaji kaji abin da ke faruwa, amma akwai buƙatar a ga wannan mutumin. So muka kira shi ta waya, ya mana kwatancen inda yake, muka je muka same shi. Muka ce, kai ne ka ga wata? Ya ce shi ne. Ce to dama muka bashi, ya bashi labarin ce dama daga majalisar sarkin musulmi aka kira ni, aka ce da Allah in zo in ganka. Sai ya ce eh, ai sun kira shi. Ya ce wani mutum ya kira shi ma sai faɗa yake mai, shi ya za a yi mai faɗa. Muka ce to ya haƙuri tunda an ba faɗa. Ina ka samu labarin ganin wata? Sai ce shi ya ga wata. So to ana ganin wata 28 ga wata? Sai ce shi 29 ga wata. Muka ce to ina ka samo cewa jiya ɗin 29 ga wata? Kawai mutumin nan sai ya ce ai aje ko masallacin su ma, kalandar masallacin su ma haka ta nuna. Ce to Allah ya sauke. To kaga ana bibiya. Abinda yasa na kawo wannan labarin dan ka gane cewa ana bi, suna monitoring sosai. Kaga wannan shi post ne bai ma tunanin za a abin gaba, amma daga can suka gani. Shi wakilin nasu ma na Katsina bai ma ga post ɗin ba, sai da su suka kira suka ce ga abin da ke faruwa, da Allah a ce a gan shi a yi magana da shi. To tsari ne mai kyau, kamar da na ce ɗin, kada mu raina shi, mu ƙara tabbatar da shi gaskiya. A ba hukuma goyon baya, in an ce an gani to lallai a tashi da azumi. Mutum bai da wani hujja, bai da wani uzuri wanda zai sanya ya ce ba zai tashi da azumi ba. Allah ya shirya da mu. To ina ganin fa nan za mu tsaya. Mun tattauna mas'ala ta ganin wata kawai. Idan Allah ya kai mu bayan sallah sai mu koma farko inda muka tsaya, mu ci gaba daga inda muka tsaya. A hukunce hukuncen azumi yawanci dai an san su, na haka sai mu ƙara matsawa kusa da malamai, abin da ya shige mana duhu sai mu ƙara yin tambaya.
Ladubban azumi da sunnonin azumi da an san su, yawanci ana tattauna su. A ko huɗubar mu ta wannan satin kusa abin da muka yi magana a kai kenan. So don haka muna roƙon Allah ta'ala ya nuna mana wannan wata mai albarka, kuma ya ba mu ikon yin ibada a cikinsa. Kuma idan mun yi ibadar, Allah subhanahu wata'ala ya karɓa daga wurinmu. Allah kuma mai iko ne akan haka. A ƙarshe, kamar yadda muka saba yin addu'o'i na neman zaman lafiya, to muna ƙara sanya mutanen Falasɗinu a cikin addu'a. Allah ta'ala ya kawo musu ƙarshen wannan hali da suke ciki, ya maido musu da zaman lafiya da kwanciyar hankali, ya yaye musu wannan musiba da jarabawar da suke a ciki. Wannan ƙasa ta Isra'ila mai wannan zalunci, Allah muna roƙonka, Allah muna roƙonka ka lalata al'amarinsu, ka wargaza su da su da masu goya musu baya. Duk wani mugun nufin su, Allah ka mayar da shi akan kansu, ya Allah. Sannan addu'a ta biyu, halin da mu ma muke ciki na tsaro, wanda kun ga abin yana ta ƙara yin ƙamari, amma dai mu ci gaba da yin addu'a, insha Allahu ta'ala Allah zai kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu. Da haka muna ƙara roƙon Allah subhanahu wata'ala ya maido mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin jihar mu da sauran jihohi na musulmai baki ɗaya. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan hare-hare da ƙone-ƙone wanda miyagun mutane suke. To, eh, yana ciki ko? To Allah. To Allah ya ji ƙansu. Allah ya ji ƙansu. Allah ya sa sun yi shahada. Allah ya gafarta musu, ya albarkaci abin da kuma suka bari. Wannan shine matsalar da muke fama da ita. Allah kawo mana ƙarshen ta, ya Allah. Allah kawo mana ƙarshen wannan zubar jini da kuma kashe-kashe da muke fama da su. Allah mai iko ne akan haka. Sannan addu'a ta ƙarshe shine abin da ya shafi tsadar rayuwa. Muna roƙon Allah ta'ala ya janye mana, ya yalwata mana, ya azurta mu, ya kuma wadata mu. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan hali da muke ciki na tsadar al'amura, musamman a irin wannan lokaci wanda ga azumi ya taho. Allah ya yaye mana, ya sauƙaƙa mana, ya tausaya mana, ya saukar mana da farashi, musamman farashin abinci da sauran kayan masarufi. Allah kuma mai iko ne akan haka. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.